Makasudin ziyara ta gwamna a kamfanin katifun abinci na ƙasa shine gani da ido abincin da kamfanin ke da shi a wannan lokaci na hidda abincin domin isar da shi ga masu buƙata. Sannan wannan ziyara ta baiwa gwamnan jihar Maradi damar karyata jita-jitan da ake yadawa a réseaux sociaux, ganin yadda OPVN ke shaƙe da abinci duk da yake lokacin hitar da abincin ne domin isar da shi ga masu buƙata. A cewar Malam Abdulrazak Tankari, shugaban kamfanin OPVN, a yanzu haka da akwai ton 5,000 na abinci na kakkau da ƙarancin abinci, sannan da akwai isasshen abinci na rabawa kyauta ga masu ƙaramin ƙarfi, da kuma ɗimbin kayayyaki na agaji kamar su tabarmi, tamfol, barguna da sauransu.
Wannan ziyara ita ce abin da muka zo muka yi ta saboda muna gani réseaux sociaux ana zancen an rufe iyaka, Nijar ba abinci, mutane sun fara mutuwa da yunwa. Muka zo tare da ku 'yan jarida ku gani, ku ɗauka a wallafa ma duniya ta sani da nan ƙasar Nijar, in Allah ya so, in Allah ya yarda, 'yan Nijar ba zai mutuwa da yunwa ba. Kun gani magasin namu cike suke da abinci, abinci iri-iri, akwai shinkafa, akwai wake, akwai masara, akwai hatsi, ka da mai ke da kwai. Kun ga har tabarmi aka aje. Me yasa? Saboda a kawo taimako ga 'yan ƙasa, mai ƙaramin ƙarfi ya samu ya kai ya samu abin da ya saye shi da iyalin shi. Yarda ce ne Maraɗi muna da matsaloli guda biyu. Na ɗaya, ya aka duba ɓannan ruwa da aka yi bana, mu ne na biyu akan wanda aka samu iyalai wanda suka rasa abincinsu, gidajensu. Wannan in Allah so an ba shugaban OPVN umarni tun gobe Allah gwada mu wannan talakawan da ruwa suka ɓanna, in Allah ya so gobe na nan Maraɗi gari suna fara samun taimakon su. Na cikin kuma jiha, in Allah ya so nan zuwa Alhamis déjà kun ga camion suna nan an fara sa kaya a cikin su.
Assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri inda za mu soma da sanar da ku cewa sabon ministan sadarwa Sidi Muhammad Raliu ya gana da shugabannin kamfanonin sadarwa na ƙasar nan. Ministan ya kira su ne domin tattaunawa da su akan matakan da suka dace a ɗauka don inganta harkokin sadarwa a cikin ƙasar ta Nijar, musamman a cikin wannan sabon yanayi da ƙasar ta shiga biyo bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata.
Dangance da ƙoƙarin da Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP ke yi na kawo ma Nijar sabon lumfashi da sake salon jagoranci, a yau ministan da ke kula da sadarwa da arzikin wayoyin zamani ya kira shugabannin kamfanonin da ke ƙarƙashinsa domin tattaunawa akan manufofin Majalisar Ceton Ƙasa da kuma jin matsalolin da suke cin karo da su. Bayan tattaunawa da suka yi ne, Nafi Mamman Lawan na ofishin ministan sadarwa ya taɓo mana kaɗan daga cikin ababen da suka tattauna a kai.
Makasudin wannan taro da sabon minista mai kula da sadarwa shine ya ga manyan manyan daraktoci, daraktar jana na kamfanoni na telecommunication da masu kula da harkar sufuri wanda suke kai courrier, wato kamar compagnie compagnie wannan na transport, da kamfanoni duka dai masu kula da harkar courrier. To shine saboda ya meƙa musu saƙon gwamnati da kuma abin da yake gabanmu shine na gina ƙasa, saboda kowa ya san manufar tahiyar gada ake an zo ne duka dai saboda a ci gaba da bunƙasa harkar sadarwa, kuma a bunƙasa hallau harkar courrier, kuma yanda za a tsara tahiyar tsakanin mu ministère da ARCEP da su kuma, saboda dai duka aikin da za a yi saboda bunƙasa ƙasa, ci gaba ne na ƙasa. Kun san duka dai harkar kamar telecommunication wannan sadarwa, an san dama akwai matsaloli. To matsalolin wannan in kuna tune kwanan can ma ai Autorité de régulation ARCEP sun yi taro kuma sun bayyana sakamakon bincike da suka yi bisa harkar réseau da bai yi da kyau. Don minista ya yi zancen wannan, insha Allah za a zamana tare a ga hanyar da za a bi saboda matsaloli da mutane suke fuskanta bisa harkar sadarwa ta telecommunication.
A ƙarshe ministan ya ɗau alƙawarin cewa komi zai sake nan gaba, kuma za a duba duka koken nasu nan gaba.
Daga nasu ɓangare shi ma ministan kiwon lafiya Medecin Colonel Major Hakimi Garba ya gana da ƙungiyoyin ma'aikata na fannin kiwon lafiyan don tattaunawa da su akan su ma matakan da suka dace a ɗauka ta yadda magana kiwon lafiya za ta inganta, jin daɗin rayuwar al'umma kuma ya kyautatu a cikin ƙasar nan tamu ta Jamhuriyar Nijar. Ga dai ƙarin bayanin da shugabannin, ko in ce wasu shugabannin ƙungiyoyin ma'aikatan kiwon lafiyan suka yi wa abokan aikin mu 'yan jarida biyo bayan wannan taro.
Wanga taro da muka yi yau yana da muhimmanci ƙwarai. Mun samu sabon minister bisa ga abin da ya faru kasanmu. Mun samu sabon minister na kiwon lafiya, ya kiro mu don a tattauna duka inda 'yan kwadago suke na kiwon lafiya, a tattauna a ga menene mahita bisa ga wagga sabon yanayi da ya same mu Nijar. To, mun samu sa'a ta ya san mu, mu san shi, ya gaya mu duka abin da ya kamata, duka abin da suke jira gare mu. Kuma insha Allahu mu duka ƙungiyar kwadago, musamman mu 'yan CISAS, muna ba da goyon baya 100% bisa tunda yanzu zance ne ake na ƙasa, babu kaza ko kaza ko wanga ƙungiya ko ƙungiya, zancen ƙungiya ya wuce, yanzu zancen ƙasa ne ake. Yau ga ƙasa tamu furke mu samu incin kanmu, incin kanmu da muke nema, duk abin da ya kamata mu kawo na gudunmuwa za mu kawo shi don a samu mahita insha Allah.
Taro ne aka kira mu don mu tattauna, mu gane mu juna bisa tahiyar da a ce da inda za a ɗora. Mun gamsu da duk abubuwan da suka gaya mana, da ya ce mu ma muna da ƙorafi da muka kawo musu na duk abun da za a fara. In dai aka fara samun matsala cikin harkar biyan ma'aikata, harka ce da za ta yi wuya. Duk wani abu ɗaukan ma'aikata na dindindin, duk abu ne da zai biyo baya bayan mun gama da wanga yaƙi da ƙasashen maƙwabta suka kira mu da shi. Kenan yanzu mu abun da ke gabanmu shine harkar security da harkar kiwon lahiya.
Kamar yadda watakila kuka riga kuka sani, wani jerin ayarin motocin dakon kayayyaki ɗauke da kayayyakin abinci ya samu isowa nan birnin Yamai fitowa daga ƙasar Burkina Faso. Wannan na daga cikin alkawalin da hukumomin ƙasar ta Burkina Faso suka ɗaukan ma Nijar na cewa za su buɗe mata hanya domin shigowa da kayayyakin abinci biyo bayan takunkumin da ƙungiyar CEDEAO ta sama ƙasar ta Nijar sakamakon juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Bizu Bubakar ya haɗa mana wannan rahoto domin ƙarin bayani.
Daga cikin talamomi 300 da 'yan kai na kayayyakin masarufi da jami'an tsaron ƙasarmu da na Burkina Faso suka yi marikiya a ranar shekaran jiya zauke Nijar. To a yau Litinin da safe, talamomi 47 sun samu shigowa a nan babban birnin Yamai shaƙe da abinci. Dalilin da ya sa kenan shugaban ƙungiyar 'yan kacare, cewa da 'yan kasuwa masu shigo da cimaka a Nijar, a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abdu Hassan, suka je a gidan Duwan na nan babban birnin Yamai domin tabbatar da haka. Kamar yadda kuke gani, alkawali ya cika, sai kuma godiya da Allah san barka ga jami'an tsaron ƙasarmu, in ji Manomi Turmi, mataimakin shugaban 'yan kacare na Nijar.
To lalle saƙonmu dai murnata, yau muna cikin farin ciki. Yau muna cikin farin ciki da alkawalin da Abdurrahman Tchiani ya ɗauka mana, kuma ga shi mun gane shi muna cikin rayuwarmu, sai mu ce mun gode ma Allah. Yau shekara ta kai 2 ko 3 marabinmu da mu ga wanga abinci ya shigo mu daga ƙasar Burkina. Tunda dama Burkina za ta kawo mana abinci
C'est la bonne qualité, c'est le maïs.
Waɗanga motoci duk masara ta tatto, kuma masara nan.